Alaikum salamu. Hajiya Najiya. Ke ce kuma kika tsaya a nan?
Ni ce wallahi.
To ha baki shigo ba, mu shiga cikin mana.
Ba sai na shigo ba wallahi, ina son in wuce ne. Yanzu ma ba wani abu ne ya kawo ni ba illa wani saƙo da na kawo. Ina son ka haɗa da wancan da na kawo maka. Idan ka haɗa ya zama ₦120,000 kenan. To, ka san komai yana iya Kar in je in ta.
Eh, gaskiya ne. Za a iya zuwa a tarar da su Usainin Danko suna performance ko su Nura ɗan Inuwa ana performance ko su Hamisu Breaker ne ko su Ado Gwanja.
Kaga kuma ai daga nan kuma na yi kari. Ƙwarai. Ƙwarai.
To kin ga ko wajen kari kin ga sun tafi ke wannan kuma so ake a tsina na wani abu.
Eh. Dubu ashirin ne.
Ko a tarar da 20 ce?
Eh, idan ka haɗa ya zama 120,000 kenan ko?
Kin san ka'ida
Ni dai akan hanya nake.
20. A ka'ida ne, doka ne na To ba komai.
To ba matsala, yanzu dai sai a Dan Allah ka ai wasa.
Haba, ina za a yi wasa da dukiyar jama'a?
A samu matsala.
A'a, ina fa za a samu matsala?
A samu matsala.
Ba wai ba gaskiya ne da aminci
Shi kenan, ni dai ina kan hanya, jira na ake zan.
Ba komi.
To sai an jima.
A da lafiya. A biki lafiya. A biki lafiya. Sarki. Ai haka muke son mutane masu tattali. Ta tattali. Kaga nan fa haka suka matsa, ana gaya musu sai su yi ga gida.
Waje fa yayi fa. Wallahi waje ya mun san yadda nake so.
Ai ni tuntuni na ma na gaskata a zuciyata, na san inda na kawo ba dole sai ka
Amma magana ta gaskiya.
Na'am.
Wannan kuɗi da kake magana ba zan ba da su.
Saboda me, Alhaji?
Kuɗin yayi yawa.
Ai ba suna aka sa ba.
Malam Garba. Idan dai an sai waje 10% nake ba ku ko?
Eh, 10% ne dama na.
To akwai 5% da zan ware kuma taka ci. In dai an amince an san mun da gidan.
Zagayowa zan yi an su 5% ɗin.
Duk yadda kake so.
Alhaji, an gama.
A yanzu kake so ma sai in sa maka.
Alhaji, an gama. Kawai ka sadakar, kawai gida ya zama naka, Alhaji. Kai, Allah ka sadakar. Ai gini ya gini ba, Alhaji. Ai ba kance ba ne. Gini aka tsaya, injiniya ne nagartacce ya zo ginin nan.
Wannan waje sabon aure zan yi. Alhaji ya ga tare a sama. Dan da muka hau iska yadda nake jin ta. Fal fal fal.
Sabon gida sabon aure.
Inda akwai la'ada da akwai kasada a gurin dillali.
Lafiya kalan. Ya mutan gidan? Duk lafiya suke ko? To masha Allah. Ina fatan dai kin samu saƙo na a wajen Hajji. Ta gaya miki komi, ba ta rage miki komi ba ko?
Ba abin da bata gaya min ba wallahi, amma dai ka san an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
Kamar yadda dai na shaida mata kuma na bayyana mata, na bata umarnin tunda ƙawarki ce ƙud da ƙud ta bayyana miki, to abin da na bayyana mata na sa na gaya mata shi zan furta yanzu in gaya miki. Gaskiya Malama Na'ima, na jima ina ganin gilmawarki tun kina budurwa kafin ma a ce kin yi aure. Ina son ki, amma Allah bai bani iko na zo na same ki na bayyana miki son da nake miki ba, sai na yi nauyin baki. To shine na ga yanzu tunda wannan auren naki Allah ya kawo ƙarshen ki da zaman ki da wancan bawan Allah, auren nan ya mutu, na ce to sai na samu labarin kin gama idda, na ce to bari in sauri in shiga sauri, kar in yi nauyin baki kamar yadda ne a baya, in zo in gabatar da kaina a wajenki.
To na gode kuma na amsa soyayya.
To alhamdulillah, na ji daɗi. To gaskiya Malama Na'ima, ni a shirye nake. Dan zuwan nan da ne ko yanzu kika ce Garba ba ni sadaki na a ɗaura mana aure, cewa zan yi gashi.
To yanzu yanzu haka ai ka san yanayin rayuwar ne sai a hankali, in ka shirya ai ni ba lallai na shirya ba. Kuma ka san akwai ɗan canje-canjen da mutum zai kasance yana so ya yi. Gaskiya ban shirya ba a yanzu.
Wannan shine matsalar ki koko bayan shi akwai wani?
Ba komai.
An gama. Abu mai sauƙi fidda wando ta ka. Riƙe wannan. Ah, abin da masoyinki ya baki ai abin ki karɓa ne kuma ya zama miki abin tarihi. Eh? Bare kuma wanda zaki biya buƙatar ki ne da shi?
Na gode.
Wannan ki amfani da shi wajen canje-canjen da sabuntawa. Idan ma ba su ishe ki ba, kar ki nauyin baki, ki sanar da ni kafin nan a auren. Ni kuma yanzu na tafi zan sanar da waliyaina saboda su zo su samu waliyanki a yi ta ta ƙare.
To na gode.
Yawwa.
Allah ba su.
Amin amin. Fata na dai mu samu zaman lafiya. Eh, kuma da alamun haka ake.
Ga sha'anin dillali.
Alhaji Umaru.
Alhaji Allah. Alhaji Allah. Ka ga masana gari. Ka ga masana ƙasa. Wanda haka ai ganin ku ganin ku ganin alheri. Ce dai lafiya.
A lafiya kalau. Ai na kira waya ma. To amma da wayar bata shiga ba sai na ce bari in tattaki in zo da kafata. To ashe Allah ya sa ma an tashi.
Ah, ai da zabu zabu kan da ki ƙarfe.
Gaskiya.
Me zai sa kai yanzu baka tashi ba?
Wato abin da yake tafi da ni. Wato wani gida ne aka daga a nan unguwar Sabo. Kuma ana buƙatar kuɗi da gaggawa. To kaga duk abin da aka ce ana buƙatar kuɗi da gaggawa, kaga ai kwashe kwashe kenan.
Ai ko ina da gida ni ma a unguwar, na san darajar wannan area.
To Alhaji, kai ne mutum na farko da na fara kawo talla. In Allah ya sa kana da buƙata, Allah ya yi abin sai a yi da kai.
Ah, sosai kuwa. Ai ni tsakana da kai Tukur, ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya bar wannan zumunci. Allah ya saka da alkhairi. Domin duk mutumin da zai gano abin karuwa na alkhairi ya fara tunaninka. Ai ƙauna ta wuce nan. Shi yasa ka ga duk lokacin da za mu yi harka, duk abin da ka shiryo, abin da ka'ida take ta ciniki, kake ganin bana ma na kasu. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne Alhaji.
Dan na san da ina ma baka samu. Ba za ka da daɗewa ba ta kai haka ba.
Wannan gaskiya ne Alhaji, ai dama na ji daɗi shine gari ba na saba ba. Alhamdulillah, kaga zama yayi daɗi.
To ai duk mutumin da zai gano abin karuwa, abin arziki ya neme ka. Ai abokin harka ne.
Gaskiya ne.
Bari ɗauko mota mu.
To shikenan.
Ba matsala ko?
A ba wata matsala. A fito lafiya.
Yasa rayuwa kullum ko da wani lokaci rayuwa canzawa take. Kuma rayuwar duniya mai zuwa da wucewa ne in dai aka yi haƙuri. Ina da kyakkyawan fahimta da ke kuma na fahimce ki, na san wace ce ke dangane da ilimi da hankali da sanin ya kamata. To, da wannan gaɓar nake so in sanar da ke cewa uwar gida, ina da buƙatar in ƙara aure. Ba dan na rasa wani abu daga gare ki ba, ban rasa komi ba, duk wani abu da ya kamata macen arziki ta ba mijinta na kulawa ina samu. Amma ina da buƙatar ƙarin aure ne kasancewar kuɗi bai gida ne.
Aure kuma mai gida? Ko ni maka wani abu ne?
Ba wani laifi da kika yi.
Ko dan ka ga ban haihuwa?
Ai shi haihuwa na gaya miki kaddara ne na Allah. Idan Allah bai baka ba, bayan da ba wanda ya sai baka, ko da malaman garin nan gaba ɗaya kika sa sai miki roƙon Allah, sai Allah ya ga dama ya so ya baki, ba kuma ya hana ki dan baya ƙaunar ki ba. Dan akwai wani abin da sanin gaibu sai shi ya ba kansa sani, akwai abin da kika tanadar miki.
Shi kenan mai gida. Allah ya kai mu lokacin lafiya.
Sai ki ga sanadiyar zuwa ta ne, kila ma sallar haihuwar ta. Yanzu ɗan kawai ɗan abubuwan da ba a rasa ba sai ki riƙe ɗan wani ɗan canje-canje sai ki ɗan yi. Amin amin. Kuma sai ki ga sallar zuwar ta ne shine zular za mu haihuwar ki. Don ko a lahira wani kan ci arzikin wani. Kuma ba zan kawo miki wanda za ku samu matsala da ita ba.
Za ku zama lafiya.
To amin.
Me ya faru ne? Mun shiga gidan nan da kai, na nuna maka gidan nan lungu da saƙo, amma duk inda muka shiga bi na kake a baya, ina ta magana ne kai, baka ce komai. Alhaji, ko gidan ne bai yi maka ba? Ai sai kai bayani, ba yau muka saba kawo maka haja ka siya ba. In ma bai yi ba, akwai wanda ya fi shi, gidaje suna nan da yawa a hannunmu na sayarwa.
Ba gida ba ne mai mun ba. Mamaki yake, shi yasa kaga duk inda kake ne kake yawo da ni a cikin gidan nan. Nake bin ka zagaram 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 na ƙyale ka. Amma gidan nan ai gidana ne.
Alhaji, ta yaya wannan gidan ya zama naka?
Ina ma ka samu kullum da har zaka zo ka ɗauko ni ka ce zaka sayan man da shi. Gidan da na siye shi na kuma biya duk inda ya kamata in biya.
Gidan kai Alhaji, to ta yaya ya zama gidanka?
Kai baka san abokinka Garba Dillali ba? To Garba Dillali shine yayi ruwa yayi makarbiya a wacce cinikin wannan gidan.
To ai in dai agun Garba Dillali ka siya, to ka sai gaibu. Domin Alhaji Garba Dillali ni ma ni na bashi tallan wannan gidan, na ce ya je ya nemo mai siya. Ka sa abin da ake kira cinikin biri a sama? To shi kai. Dalili wannan gidan na Alhaji Wada ne.
Alhaji Wada ɗan canji?
Kwarai da gaske.
To amma ni a takardun gidan ai Alhaji Musa na gani.
Sai ma in banda abinka.
Me ya kai ka siyan haja a hannun Garba Dillali? Mutumin da yana da kisa-kisai a kotu sun fi 10. Amma ka zo ka sai guru a gurinsa irin wannan?
Kaga, dan Allah jikina ka sa ya mutu. Kai min wani taimako da wata alfarma ƙwaya ɗaya. Alfarma ta farko, gidan nan dan Allah karin ƙara kawo wani dan ya siye shi. Ni ina son gidan nan. Abu na biyu, zan shiga in fita duk inda zan ga Garba Dillali sai na kamo shi. Dan Allah idan aka zo gabar da zaka taimake ni in na neme ka zo.
Alhaji, ai ba sai kai magiya ba, tsakaninmu da kai ba haka Alhaji. Irin waɗannan gidajen nawa ka mallaka? Amma dai yanzu mun dakatar da tallan wannan gida. Za mu saurara mu ga yadda hali zai yi. Amma gida na Alhaji Wada ne. Alhaji Wada ɗan canji ka ma san shi.
An gama.
To shi kenan. Yau to badalla. Ka lafiya. To shi Alhaji Garba Dillali wai yaushe zai daina irin wannan?
Lamari na dillali. Tabbas dillali.
Kuma kun bin abu ɗere ɗere a gaba, ko za ku fara ci.
To mai gida. Kullum nama ko ina nama, abinci nama, can ga dambun nama a kicin, amma mai gida kuma yanzu ƙara kawo mana wannan nama.
In dai ina zaune da mata na lafiya, to ba ni da abin da ya wuce in yi wanda ya wuce ga na faranta muku, na daɗaɗa muku, saboda kuna daɗaɗa muku. Amma in ba ku daɗaɗa min, Allah ni ma ba zan daɗaɗa muku ba. Allah, ni dai fata na ku zauna lafiya, kuma ba ni haɗin kai a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan gida naku, dan ba gidana zan ce ba, gidanku. Tunda cewa za a gidan wance, za mu je gidan wance, ba za a ce gidan wane ba, ko ba za a ce gidan Garba ba. Ku fara cin wannan abin nan ɗin, a a'a.
So kake dai sai ka mai da mu 'ya'yan kuraye a gidan.
Ai ko ƴaƴan kure ne mai da ku ai kuka sawa shi. Ko ba haka ba?
To Allah ya ƙara buɗe maka.
Amin. Amin.
Ya daɗi. Allah.
Na farar sa ce. Allah na farar Allah na farar sa ce. Tunda ni ina da gane nama. Na farar sa ce. Ai ni buri na. Allah ne ya daɗa buɗawa. Duk sati za a yanka ta a gidan nan.
Alhaji, ka sa in kira na kuma baka ce da ni komai ba.
Jibrin, ina ka gane min Garba Dillali?
Wai, Alhaji, Garba Dillali ba zai gani ba yanzu. Aure yayi. Dan ba daɗewa ma, shi ya ajiye na a junction.
Kamar ya shi ya ajiye ka a junction, da me?
Ya yi aure ya gyara gidan iyayensa. Sannan kuma ga sabuwar mota.
Kai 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 kai, da adala Jibrin, bari kar ka ce ba mun ciwon zuciya. Ai wannan hanya ce da za a naƙasa ni. Ungwana. Ungo mai ta, ungo. Duk inda yake, duk inda Garba Dillali yake a garin nan ka kara ki ɗaya a daidai sau ka nemo min shi, kana ganin shi ka buga mun waya.
Saboda yanzu ban san inda zan je in nemo shi kuma ka ce in karaɗe ko ina. Yanzu kuma wannan 200 Alhaji ai iyakaci na ɗan agundi da ita wannan.
Kamar ya ba ta isa ba, ka nemi ɗan adaidaita na gida, kar ka nemi wanda ya shigo garin nan neman kuɗi. Su wannan tsada ne da su, 200 ina ne ba ta kai maka ba.
To, zan je abin da hali yayi sai in bugo ma waya.
Ka yi wa Allah ka nemo min Garba Dillali, raina fa ya nema fa. Raina ya nema.
Ɗanka Alhaji.
A in ka samo shi zaka ji koma menene.
Ba gajiya ranar. Da ki shige bacci ki.
To ai uwar gida abin ne sai a hankali, kin san da tsoro. Kin san me nake so? Dan Allah mu zauna lafiya. Mu zauna lafiya, mu haɗa kanmu, mu ba mara kunya. Saboda rayuwar nan sai an zauna lafiya ake samun natsuwa. In kun ji shiga maƙwabta da wani abu, duk da ni tunda na zo gidan nan ban ga wasu mata suna shigowa ba. Dan Allah mu kau da shi. Mun san gidan da arziki yake, tsiya ba ta zuwa, gidan da tsiya take kuma arziki baya zuwa. So in muka tadar wa kanmu da hankali da shi kanshi mai gidan, in ya fita ma abin da yake nema ba zai samu. To dan Allah mu zauna lafiya. Mu zauna mu haɗa kanmu, mu ta addu'a, mu sa Allah a cikin lamarinmu, kuma mu fatan Allah ya bar mu da sallallahu. Na gode.
Ba ki da matsala. Ni da mun na fi jin ki, saboda kin ga ni ban san ki ba. Shi ya san ki da ya auro ki. Tunda ba nan unguwar kika tashi ba. Ni dai kawai fata na Allah ya ba mu zaman lafiya ya tsona idon maƙiyanmu.
Allah ya sa mu dace.
Ya tabbata kai ne dillali.
Wajen barka da rana.
Tun yaushe na aike ka? Me ake ciki ba wani labarin ka kawai sai ka zo mu wani barka da rana. Tun yaushe na saka aikin nan ba kai ba labarin ka.
Na je ba inda ban zagaya ba neman Garba. Wallahi Alhaji ban same shi ba. Hasali ma dan kuɗin sahun da ka bayar wallahi sun yi kaɗan Alhaji. Sai da na ari 500 wajen abokina na ce in Allah yadda zan karɓo masa ba matsala.
Cewa ne ka ɗauki ta? 200 fa na baka na ce ka janjala ka san yadda za ka nemo Garba. In ni ne a matsayin da kake ciki naira 100 aka bani sai na nemo Garba. Za yaushe ka fara cuta? Yaushe ka fara cuta cutar ta gangaro ta dawo kaina kuma? To bari in gaya ma tun muna shi da juna da arziki wallahi ka mun ƙofar gida.
Tunda aka ce yana zama a gidan amarya, in Allah yadda a daren yau in dai ka ƙara min 500 ɗin nan, in ban kawo ma shi da daddare ba, in Allah yadda da safe duk inda Garba yake yana ƙofar gidan nan.
500 ko?
Eh, zan Wallahi Alhaji.
Za ka ga 500.
Ni a duniya ina son in ga dama mata wannan ta sada a gefe, wannan ta sada a gefe.
Allah ne gida.
To ai jin daɗin duniya dole ba zai yiwu ba sai da ku sai da mu.
Sai da mata.
A sai da mata.
Amma dai mai gida daga wannan amaryar ta kuma ba ƙari ko?
Ƙari ne, haba ga gidan ni ga ni ƴar cakwai ba abin da zai ƙara.
Kin san namiji in dai yana samun abin da yake so a gida me zai kai shi kwalaba ta waje?
To, kin san dai ai halin maza yanda suke.
Ni dai da mace sai dai in neman marmarin gyaɗa in siya a hanya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Salam. Ina yini? Lafiya lau. Ina gajiya. Da Allah mai gidan baya nan ne?
Baya nan ya fita.
To, kamar yaushe zai dawo?
Wata sa'a ma sai mun yi bacci yake shigowa ko ƙarfe 12.
To ba matsala. Ba matsala kawai zan je zan kira shi insha Allah.
To, ki da gida. In ya zo wa za a ce mashi?
Ba matsala zan kira shi. Sai an
Sai an ji. Ki da gida. To wannan kuma fa.
Gida lafiya?
A lafiya lau. Abokiyar dai kasuwanci ce. Kisa akwai lokacin da zaka ji tana son ka ga mutane, akwai lokacin da kuma ba kowa kake so ya ganka ba ka balle ka gan shi.
Mugu mugu na gane lissafin, ki daina bincike na gane lissafin.
Ni dai ai kin san zamantakewar rayuwa sai a hankali.
Na gane lissafin ai dole mu rufa mai asiri. Ai in yana ruwa muna ruwa kuma rayuwar da haka take.
Gida anya kuwa.
Abokiyar kasuwanci ce.
Kamar an jefa cikin ruwa sai zuba kai.
Ba fa son ta yake ba, ni na riga na gane labarin ke kuma kishi ne yake zakarkarar zuciya. Ya riga mun ga ki dindime mi ya gani yan cakwai to me kuma noma.
A dama ni
Zuwa ne ka dubi girman Allah cikin alfarmar da Allah ya ma. Ina so in ci arziki. Malam, na shiga halin da ban taɓa tunanin zan shiga cikinsa ba. A ɗan tsukun lokacin nan duk wata saugata ta nema baya take. Ga asara da nake tafkawa a sha'anin kan nema na. Ba daɗewa kamfani na takalma ya kama da wuta. Ba a je ko ina ba an ɗebo min kaya daga kurmi. Motocin nan gaba ɗaya wajen mota 16, ƙwaya ɗaya ce kawai ta iya kawo kanta da ƙyar. Asara ban san wace iri zan iya lissafa a cikin ɗan wannan lokacin. Uwa uba yau fa ko sati ba a yi ba malam, ina zaune aka zo aka shirya min kitimurmura aka damfare ni, aka mun damfara ta kuɗaɗen da idan nema zan yi in tara su sai in shekara 4 ban tara wannan kuɗin ba. To malam, dan Allah dan annaba a taimaka min, na zo ne a yi min addu'a. Allah ya yi min wannan masifa ya kuma damun da arzikina. Kuma malam sai a yi haƙuri duk da dai ba yawa ga wannan a ɗan yi. Bismillahir rahmanir rahim. Na gode Allah saka da alheri. Allah ji ɗan mahaifa.
So da farko Alhaji Dini, Na yi mamaki, na yi matuƙar mamaki. Hadda na ganka ka zo ƙofar gidan nan nawa kana cewa kuma kana buƙatar taimako. Nan na ɗauki ƙafa, takanas na je har ƙofar gidan. Irin kalmomin da na gaya maka kai fatali da su, irin saƙonsu ne suka fara zuwa ka gani da idanunka. Kuma irin wannan kalmomin da na gaya maka a ƙofar gidanka, to su yanzu zan gaya maka yanzu da ka zo ƙofar gidanka. Wallahi, Alhaji, duk dukiyar da ba za a ciyar da wannan dukiyar ga mabukata masu dubi. Hikimar Ubangiji ta Allah subhanahu wataala da yake tattare dukiya ba mutum ɗaya. Yana tattarewa dukiya ya bashi ne shi kaɗai dan ya ciyar da bayinsa, dan ya ba bayansa sai amfani su yau da gobe. Don ya ɗauke wa bayansa raɗaɗin zafin ciwo irin na rayuwa da irin na yunwa wanda na kawo maka kuka maƙotanka suna ciki. Shi ne hujjar da Ubangiji yake tattara dukiya ya ba wani ko bai ba wani ba, wannan ikonsa. Duk dukiyar da ba za a sanyaya zuciya a sanyaya hanta ta musulmi ko mumini ko dabba ba, da irin wannan dukiyar wallahi sunanta haba'an mansura. Sunanta lalatacciya ba za ta yi. Domin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa duk safiya sai Allah ya saukar da wasu mala'iku guda biyu nan sararin, ɗayan a mahudar rana, ɗaya a mafaɗar rana. Ɗaya a cikinsu ina cewa wanda duk zai ciyar Ubangiji ka ninka masa, ka mayar masa da asarar abin da ya ciyar. Ɗayan kuma yana cewa wanda duk yake hanawa mai riƙewa, Allah Ubangiji ka jarrabe shi da babu, ka sa masa asara a cikin dukiyarsa. Wallahi duk dukiyar da ba za a yi haka ba sai haka ta faru. In kuma ga haka ba ta faru ba, to talala Allah ya talala Allah Ubangiji ya yi mai wannan dukiyar, Allah Ubangiji kuma yana madakata sai ya ji ya sani. Daga naira 1 abin da ya kai biliyan 100, sai Allah Ubangiji ya tsaye da kai gobe alkiyama ya tambaye ka ta ina ka same su. Sai ka gaya masa, kuma sai ka gaya masa ta ina ka ɓatar da su, mai kai da su. To amma Alhaji Dini, tun da ka riga ka ce ka zo nan kana son ka ci arziki, to ba arziki na za ka ci ba, arzikin makaranta za ka ci. Kuma ba za a fasa baka wannan arzikin ba. Addu'a da kake buƙata za a yi maka. Amma ka sani, motsawar ba za ka gyara ka yadda Allah ya ce ba, ba za ka gani. To a nan alƙawari zai yi. Wannan kuɗin naka da ka zo da shi, ɗauki abinka. Ɗauka ka tafi.
In dai ba damuwa malam, ka yi haƙuri a musu.
Alhaji Dini, zan iya baka wannan guda dubun su wallahi. Alhamdulillah, ka ɗauka ka tafi da su. Ba zan yi. Amin. Amin. Za ka tafi da su?
Akwai la'ada da akwai kasada a gurin dillali. Ko dai ka faɗi ko ka ci riba babu ruwan dillali.
Ya ƙalau. Yanzu ma wani abu ne ɗan taso na ce dai da kai zan je nema.
To lafiya dai?
Malam Garba Dillali ne na siya fili a gurinsa.
Na'am.
To ya ɗan kwan biyu dama ban cika ta masa kuɗin filin ba, sai na ce bari in ɗan zaga in duba. Zagaya wanda zan yi in duba kawai sai na ga ana gini a filin. To ƙafana na je ƙafana kusan nawa cikin gidansa kullum baya nan. To shine na ce bari in je in tambaye ka, kila ko ka san akwai wata mafaka da yake ɓuya, in je in same shi.
To alal haƙiƙa ban san wata mafaka da Garba yake ɓuya ba. Amma tunda Allah ya sa kin san gidansa, to kin yi mai wuya. Shawarar da zan baki a nan shine ki ci gaba da zuwa gidan.
To.
Musamman a 'yan kwanakin nan baya fitowa da wuri. Kin san yayi sabuwar amarya. Yana ɗan jirkinta fitowar wani lokacin ba sai ƙarfe 2.
To shikenan.
Ƙwarai da To insha Allah.
To shikenan, zan je gidan nasa. To na gode.
Kai ne dillali, a wancan dillali.
Su kulla cuta yanzu za su kulla zalunci, za su nuna ha'inci. Dillali.
Allah ya yi dai dare gari ya waye zan fita.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Amarya.
Tashi lafiya.
Lafiya
An tashi kenan.
Lafiya ƙalau.
Ya kike?
Lafiya lau.
Ni haɗin kan nan naku yana birge. In dai haɗa kai za ku yi in samu zaman lafiya a gidan nan ina so. Amma fa ku haɗa kan da za ku gasa ni ko ku bani wuta. To ni zan fita.
To Allah ya kai ka lafiya ya kuma dawo mana da kai lafiya.
Amin dan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ai ba wata matsala.
Amma mai gida, dan Allah dan Allah baka kiyaye.
Na'am.
Sai ka kiyaye.
To shi.
Saboda surutan da suke yawo sun yi yawa wallahi. Suna ɓata mana rai.
Da kenan, ai yanzu ba za ku sake jin wani hayaniya a kaina. Ba mai bi na bashi banda ni ne ma nike bi.
Mai gida, ina son ka ƙara jin tsoron Allah. Ka ɗora akan wanda kake. Wallahi ran nan ba mu ji daɗi ba. Dan ni ran nan baka ga yadda ma muka wuni a gidan nan ba, ko abinci kasa ci muka. Daga fitan mu za mu je barka haihuwa, wai ga matan wannan macucin nan.
Insha Allah ba za ku sake jin ba. Ai ba za ka samu ɗan adam haka nan ba tare da an ce ga laifinsa ba. Dole duk lalacewa na sai an samu wani abu guda ɗaya wanda kuma kowa zai so wannan halayya.
Malam Zalimu, ba ni kuɗi na ko fili na. Ka saida min fili. Na je fili na tadda ana gini, ka kuma saida wani. Saboda haka wallahi tallahi ni yau ba inda zan je sai ka bani kuɗi na ko.
To ni za ki zo gida na ki ce za ki min tijara? Nawa ne kuɗin ki?
Wallahi ba inda zan je sai ka bani kuɗi na. Naira 120,000 na baka.
Laifinki ne ba laifina ba ne, da kin kawo cikon kuɗin ba za a yi miki haka ba. Dan haka dan an baki ba da cikon kuɗi ba, an samu wanda zai sai waje ya ba da kuɗi cash ya ba da kuɗi. Allah saurara ni, kake min tijara, ni ma dan tijara ne, na iya tijara, na iya rashin mutunci. Kuɗin ki ne kike nema a baki, za a baki. Sai ki zo cikin iyali na ki ce za ki tsinka ni. Allah ya satarta ni ya daraja ni, baki saki tsinka ni ba. Nawa ne kuɗin ki? Haka za ki zo ki yi min sababi a cikin iyali na, ga kuɗin ki.
Nawa ne na?
Ne kika bani?
Naira 120,000 na baka.
To ga ina sai ki ƙirga ki gani. Azzalimai ne ko azzalima? Ki ce za ki zo cikin iyali na ki ɗaga min hankali.
Mai gida, ka ce ba mai bin ka bashi.
Wannan ita ce na manta. Ita ma ba bashi ba ne, kuɗi ne ta kawo za ta sai fili, ba ta kawo cikon ba. Kuma da kwai doka da yarjejeniya tsakani.
Kai yanzu in ban da darajarka da mutuncinka, wannan bunkushin ta isa ta zo ta rena mutane.
Tanta miki.
Ka ba mu mata mugun duka a gidan nan ba. Fankan fankan ba ta ki.
Nan na gaya miki cewa akwai wani abu tsakanin su, akwai wani abu a ƙasa, kin ƙi yadda.
Ke kuma sai kishin tsiya, me zai yi da ita? Ha? Me zai yi da ita?
Shi kyauta.
Kashe ta riga zama da ni, amma kima ke kina neman ki ma fi ta fahimta ta. Haba, ina ake haka? Amin amin. Ya ta ɓata min mare. Har da zan tafi. Amarya. Ai dole sai ana neman albarkan iyaye. Saboda duk abin da za ka yi sai ka rinka ganin haske, in kana bin su sau da ƙafa za ka ga haske, Allah zai buɗa maka.
Kakka da.
A ni ba zan jima. Uwar gida. Uwar gida. Ta ce wannan fa za zo za ta yi tsincin kai. Kai ce sai ki ga an fara biye biye, Allah ma ya kiyaye, dan na san tarbiyyar da take da shi, kuma gidansu gidan dattijai ne kuma da tarbiyyar. Uwar gida. Uwar gida.
Na'am mai gida.
Allah ya sa tana gobe ciki ke ne.
Na ɗan.
Kin fara rintsa.
An fito?
Ki fa ba hali.
An tashi lafiya. Lafiya da kike? Na mai gidan nan.
Allah mai gida fara tambi. To Wannan taimar girkin da nake so, wannan taimar da nake so, ba dole in fara tumbi ba.
Alama. Gaskiya.
Alamun da kwanciyar hankali a gida na. Zan je gidanmu ne kuma. Ya kasa ce tunda yaran nan ya amaran nan matan nan sun hana shi fita, ya zauna a gida ba zai leko mu ba.
Ka ne to Allah ya sa a je lafiya a dawo lafiya. A gaishe mana da su.
To za su ji insha Allah. A cikin ku ko akwai mai bukatan wani abu in zo mata da shi, ko ku kowa ta faɗi abin da take so.
Sai dai ko amarya.
A'a. To amarya.
Tanjirin.
To kin ji wai tanjirin take so. Ke kuma fa? Amin amin. To shikenan sai na dawo. Yawwa.
Kaffa ka da.
In zo a dai tattauna mai kyau da Allah.
Kaffa ka da.
Ba zan jima ba.
A'a.
Duk da mu same shi a gida ba, yana nan gidan baban shi. Ba matsala, wata matsala yanzu za ta kawo. Wace malafa ta shi na sani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wane ne?
Alheri ne.
Da ai muna wajen.
Shine, shine. Kar ka bari ya koma.
Dan Allah dai annabi.
Kar ka bari ya koma.
Haba Alhaji, me ya zafi haka din ya Rasulullahi?
Yanzu ne ka san inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh? Matsiyaci, dan iska tsinanne. In banda iskanci, kai yanzu wannan abin da kai mun ya dace? Yallaɓai, gashi nan. Duk abin da za a yi mai, a yi mai, ni kuɗi na su fito.
Dan Allah Alhaji, kai haƙuri, tsakanin ni da kai za mu iya sasanta wannan magana. Ba sai ta kai ga ka kwaso 'yan sanda ba.
A ina za mu sulhunta?
Dakata, ya riga ya je ya yi report already. Saboda haka dole sai an dangana.
Kai daɗe, ni ma dan Allah ya mun afuwa, ya mun haƙuri. Ni ma na yi report a nan wajen. Dan Allah a bari saboda iyali na ba san halin da nake ciki.
Nan station ne?
Ranka daɗe. Ka ruko kafa ka bari ya subuce.
Ai ya ruku yalla.
Wallahi wannan in ya subuce shi inan nan gudu ne da shi. Kwanaki a Maidile me ya je yi da suka tuso shi, wallahi kasa kama shi akai.
Za ka tafi ko sai na tittiƙa ma?
Ko da na gani ga kunnen sa nan kamar na zomo.
Ya Rasulullahi, Allah ku haƙuri in sanar da gida a san halin da ake ciki.
Ba komai, daga baya.
Saboda halin tsaro da ake ciki, ka a zata garkuwa aka yi da ni, dan Allah.
Babu matsala, daga baya za a
Fitowa zai.
Ba ka son wahala.
Sergeant.
Yes, sir.
Arrest him. Move, my friend.
Ko kuma ne.
Inda akwai la'ada da akwai kasada a gurin dillali. Ko duk ka faɗi ko ka ci riba babu ruwan dillali.
Ah, Alhaji ne.
Lahadi. Ikon Allah.
Kwana biyu.
Alhamdulillah.
Ya mutan gida?
Kai, mun gode wa Allah.
Lafiya kalau.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Ai kawai ina ciki sai na ga Muhammadu kawai na kamar an tuno shi.
Ai shekaran jiya ya dawo daga America.
Shi ne na ce shi ya dawo. Ha, ikon Allah. Ya karatu Muhammadu?
A karatu alhamdulillah, mun ma kusa gama.
Ko dama ku gashi Allah yanda ya ku. Can din ma sai ya ɗauka din na can ne.
Ai watan gobe ma zai koma insha Allah.
Ya labari? Bismillah wana.
A ai ina da uzuri ne, sauri nake. Yanzu ma ka sa abin da ya kawo ni? Saboda na ji abin da Garba ya ma. Garba Dillali. Ban ji daɗi ba. Shine dalilin da ya sa na biyo.
Ai Alhaji Hadi, Garba Dillali da kake gani wallahi idan da a ce dan dai kawai ina tsoron kada nauyin sai rataya a wuyana. Da tuna na sa bindiga na ɗauke shi wallahi.
Wal iyazu billahi. Baka san dangantakarsa da ni ba ne?
Shi Garban?
Dan yayata ne.
Wannan ai dara ta ci gida ke.
Ai yanzu ma maganar da nake maka daga police station ɗin nake. Na ji an ce akwai ragowar kuɗi bai gama ragargaje kuɗin ba. Shine na ce to bara in zo in same ka in maka bayani, in ya so ragowar kuɗinka in cika maka, sai ka tura min account ni in tura maka kuɗinka.
Ai dan halak ai baya manta mafari Alhaji Hadi. Ai bai kamata a ce an yi haka ba. Ni ka bari zan je in yi magana a sake shi.
Ai ba za a yi haka ba Alhaji Hadi, saboda Allah ai asara ba ta da daɗi. Ai abin da yayi, abin da Garba yayi, ai ba kai ya ciwo mutunci ba, ni ya ciwo mutunci, domin ya san dangantaka ta da kai kuma ya zo yi maka haka. Ai ba kai yi wa ba, ni ya ciwo mutunci. Saboda haka ka ƙyale ni kawai in biya wannan kuɗin.
Ai dan halak baya manta mafari fa. Yanda muka zama da kai, Allah na tuba. To ba komai. Allah ya rufa asiri.
Amin saboda.
Kai Muhammadu, kafin ka koma ka zo in ganka.
To ai ni ma akwai kwantenoni guda huɗu suna nan tafe.
To alhamdulillah.
In Allah ya dan suka zo zan ma magana.
To yayi kyau.
Ko guda biyu ne sai ka ɗiba.
Eh, insha Allah.
To mu je A gaida mutan gida.
Na gode. Allah ya Insha
A gaida hajiya.
Ga lamarin dillali, ga sha'anin dillali.
To gaskiya abin da kai mun baka kyauta ba. A kawai ya ɗauki kuɗinsa ya baka ka je ka nuna masa waje kuma ka ha'ince shi. Yanzu haka rayuwa za ta kasance? Saboda Allah, an gaya maka dillanci hauka ne? Mutumin nan ya amince da kai, ka zo ka ha'ince shi. Wai shin baka san abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba? Yace alamatul munafiqi salasa. Iza hadasa kazaba. Wa iza wa'ada akhlafa. Wa iza tumina khana. Yace alamomin munafiki guda uku ne. Munafiki idan yayi zance sai ya ƙarya. In yayi alƙawari sai ya saba. In aka amince masa sai ya ci amana. To kai gaba ɗaya ka haɗa. Mutumin nan saboda ganin dangantaka ta da shi ya amince da kai, ka je ka kalallame shi da zance, ya yadda da kai, kai maƙarya, ya zo kai masa alƙawari, za ka je ka nuna masa gida ya siya, ka saba alƙawari, sannan amana ce ta sa ya ɗauko kuɗinsa ya baka.
Ka je kuma ka cinye masa kuɗi, ka ha'ince shi, ka ci amana. Yanzu kai baka duba dangantakar da take tsakanina da shi ba, baka ji kunya ba ka je kai wannan abun.
Insha Allah Alhaji, hakan ba za ta sake faruwa ba.
To Allah ya sa.
Kuma abin da aka min ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya bar zumunci.
Kana da kuɗin da zaka je ka tinkari lauyoyi?
Alhaji, ko ina da kuɗin da zan je in tinkari lauyoyi, ai shari'a saɓanin hankali. Kuma mace ce da ciki, ba a san me za ta haifa ba.
To ba daidai ba ne, ya kamata ka kiyaye gaba.
To Alhaji.
Yawwa, ka kiyaye gaba.
Sai an jima.
Dakata, ina zuwa. To, ngwaran.
Hidiman bayan wancan hidiman da aka yi. To na gode Alhaji, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya ji kan magabata.
Amin.
Kuma ka kwantar da hankalinka, in Allah so ya yarda ba za ka sake ji na cikin wannan yanayin.
Allah ya sa. Saurara ka ji. Karin ƙara jin haka ta faru.
Insha Allah hakan ba za ta sake ba.
Karin ƙara jin haka ta faru.
Alfarma annabi da
Sallallahu alaihi wasallam.
Hakan ba za ta
To Allah ya sa, Allah ya sa.
Dillali kowa ya
Ya ƙwarai da gaske. Muna ganin hasken addu'a. Kuma wallahi malam, ni ban taɓa samun nutsuwa a rayuwata ba da sha'anin nema na irin wannan lokaci. Na samu nutsuwa sosai. Malam, ina godiya, Allah ya saka da alheri. Kamar yadda Allah ya umarta, akwai haƙƙi da ake fitarwa masa a cikin dukiyarka. To malam, wannan karan Allah ya taimake ni na fitar da wannan haƙƙi. Shi yasa ce bari in kawo maka dan a miƙa shi wajen wanda ya dace.
Allah ya karɓa mana. Allah ya karɓa. Kuma da gaskiya wannan ita ce hanyar da dukiya za ta zauna lafiya. Ita ce hanyar kai za ka zauna lafiya. Zakka a ka'idarta, in lokacin ta baka fitarwa da Allah ka san sa ba, kaga dai rubu'ul ushri ne a cikin dukiya ko? To wallahi in ba a fitar ba sai ta cinye rubu'ul ushirin kuma ta cinye asalin kuɗin. Sannan kuma wanda duk bai ba da zakka ba da ya ga abin da Allah ya tanada, wallahi da ya kwamace a ce dukiyarsa ya bayar a sakamakon wannan zakka da zai bayar. Eh, amma na yi maka farin ciki sosai. Allah ya ƙara sutura, Allah ya ƙara arziki.
To malam, na gode fa. Na gode, Allah ya saka alheri. Ni zan koma.
Dole.
Na gode. Na gode.
Barka
Ya Na gida.
barka da
Allah ya. Bismillah, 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 eh zauna. Allah da ikon sa. An yi menene ake cewa faɗuwa ta daidai ta zo daidai da za. Ai da baka zo nan ba ma. To ko dai in tura a kiranka ko kuma in yi takanas in je in sami. Wannan mutum da kaga ya tashi, wannan alhajin da kaga ya tashi. Zakka ce. Ya ce a bawa waɗanda suke su ne wakilan Allah, wanda in an ba su wannan zakka tamkar an ba wa Ubangiji. To sai na kawo ka a cikin zuciya. To gashi daga wannan. To zakka ce.
Iko Allah. To malam, kamar da kake nema yanzu, kaya ne tsinke a gindin kaba. Malam, ‘ya'yana guda uku mata, saura sati 3 a sasa a lalle, kuma har yanzu yanzu nan Allah yana gaya maka ba dubu uku a hannuna. Kaga nema ana nema ya dube ni ba ya bani wannan. Na gode malam. To Allah malam ka dan samu na ɗan. Allah ba kuma.
Mala ya ubana daga cikin sharifai waɗanda ba sa cin zakka. Amma ka sani Allah Ubangiji ya rufa mun asiri. Ba zan buƙaci wannan. Wannan kuma irin ku kuke da buƙata kan. Eh, babu komai, sai a je a yi abin da za a yi da su. Amin, amin.
Allah kiyaye dukiya.
Amin.
Na gode malam.
Amin. Mun kuma ya zaka yi.
Haka zan yi.
Yawa.
Dillali kowa ya Dillali kai kaɗai ne dillali.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Allah ya barka. Ah. Malam Tukur.
Ai Garba.
Ya gari?
Alhamdulillah. Ya ayyuka kuma?
Alhamdulillah.
Kuma da.
To yanzu me ka zo kai min ne? A ni ban ga amfanin zuwan ka wajena ba. Me za ka zo yanzu kai min? Inda ya kamata ka zo ka bani gudunmawa ko ka kawo min ɗauki, ba ka zo ka kawo min gudunmawa ba, ba ka zo ka kawo min ɗauki ba. Ɗan uwanka, abokin sana'arka, abokinka kuma ya shiga wani hali, ya shiga cikin masifa da ibtila'i da bala'i irin na rayuwa, ba za ka zo police station ka ji wani gudunmuwa za ka iya bani ko wani ɗauki za ka kawo min a naka ɓangaren ba. A'a, wai sai yanzu ka zo gidana. To me za ka zo gidana ka yi?
Garba kenan. Duk saurin ungozoma dai Ai ta bari a haihu. Ka bari ka ji abin da yake tafi da ni mana. In ya so sai wata magana ta biyo baya. Kuma abin da kake magana ya same ka kaje hannun 'yan sanda, ai abin da ka siya da kuɗin ka ne ka biya. To ta yaya abin da mutum ya siya da kuɗin sa ya biya kuma ya tunanin cewar ai masa jaje a kai? Babu buƙatar haka. So da yawa fa irin ku ne kuke janyowa ake kallon harkar nan tamu ta dillanci ba ta da tsarki. Ake kallon mu wasu mutane ne da muke cin kuɗin mutane, muke cin kamama. Alhalin kuma mu wannan harkar ita ce nomanmu, ita ce kasuwancinmu, ita ce aikinmu, ita muka sani, ita muke da ita muke samu abin da muke rufa kan asiri. Amma irin ku kuke nema ku gurɓata mana ita, wanda kuma ku ƴan kaɗan ne a ciki, ku ne ɓata garin cikinmu. Saboda haka ni ba wannan ne ya kawo ni ba, abin da ya kawo ni magana gidan nan da aka ce yana hannunka na gangare. To shine idan ba a samu wanda zai shiga ba, to ni na samu.
An kama sati 2 kenan da mutane a ciki.
An kama.
An kama. Yanzu ma inda wani gidan a ɓangaren ka wanda ya kwanta ba a samu masu shiga ba, ni ina da su. Ai ka san shi arzikin bawa yana jikinsa, yana kashinsa.
Amma kuma Sadiku ya ce mun fa ko jiya da daddare an je an duba ba a samu wanda ya shiga ba.
To Sadiku da zai je ya ce an buɗe gidan shi ya bani hayan gida? Ai a hannuna aka danka gida, kuma ni nake da daman da zan nemo ɗan haya in saka a ciki har in zai bada kuɗin da ake nema.
Yanzu an kama ɗin.
Ni fa ka ƙi ka fahimce ni, naci ne da mita irin naka. Amma inda ka fahimce ni da tuntuni ka gane cewa ni ba so nike ga kana rabuwa da ni ba. Ba so nike ni ka ci gaba da mu'amala da ni ba. So nike kai mu'amalar ka daban, ni ma ne mu'amala ta daban. Kowa da kwastomominsa, kowa da abokan arzikinsa, kai ma ka je can. Ai ni fa na jima da fahimtanka. Bita da kulle kake min, zagon ƙasa kake min, duk na fa sani. Me ban sani ba, in fito ma mutum saka.
Haka zaka ce saboda ina faɗa ma gaskiya. Ita dama gaskiya ai ba ta shiga saboda ɗacinta. To shikenan.
Eh, amin.
Allah ya kyauta.
Sai baka zo min jaje ba kawai abu ya afku da ni, wai ka zo wai kuma wai kai ka zo neman wai wani gida. Ba a kama ba, ni ma ƙetan nema. Makullin gidan na nan a cikin gida. Eh, sai wanda suka zo nake so in ba. Ba kai ya zan baka mutumin da na gano cewa ba masoyina ne na gaske ba. In je hannun 'yan sanda baka zo ka jajanta min ba wai kuma wai wai wai. Ka gidan nan da an kama.
Ko dai ka faɗi ko ka ci riba babu ruwan dillali. Al'amarin dillali ga sha'anin dillali.
Nan abin da nake gaya miki kenan. Yanzu mai gari yawa
Zai jima zai yi ba.
Rayuwa ba a rage.
Ai kurin kusu. Alaikum salam. Ai Garba.
Eh, barkan ku dai. Ah, Allah ne ya jama'a. Ai ya kamata a ce kun ci ko ya za ku zo ku biyu.
Ai ba maganar wancan cinikin ba.
Oke, wata ce?
Abin da yake taho da mu shine uwar ƙungiya ta yi mana umarni da mu baka takarda ta sallama sakamakon irin abubuwan da kake yi na karya kundin tsarin mulkin ƙungiya. Saboda haka ƙungiyar mu ta dillalan wannan jiha ta sallame ka, kai ba ɗan ba ne daga
Yanzu Tukur, duk dangantaka ta da kai, duk mu'amalan da yake tsakanina da kai, ƙungiya ta rasa wanda za ta baka, za ta bashi takardan sallama sai kai.
Dakata Garba, kada ka ga laifinsa. Laifin ƙungiya ne, umarni aka bashi. Shi sa kullum muke gaya maka ka tsaya akan inda kake. Amma kullum yau kai ne rigima da wannan, gobe da wannan, jibi da wannan, yau ka sai da filin wannan, gobe ka sai da gidan wannan, ka haɗa wannan da wannan rigima. Haka ake yi. Ita rayuwa ba a yin ta da ɗagi, ka tsaya a inda kake. Ka gani? Kullum shawarar da muke baka kenan. Yanzu mai gari ya waya saboda Allah. Kullum abin da muke gaya maka kenan. Ka ja a wane yayi kuɗi kaza, wane a'a Alhaji wane kaza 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 yayi kaza, kai ma ka ce sai ka yi. Saboda Allah.
Wannan gaskiya ne. Kuma shi dama son zuciya ai bacin ta ne. Kuma duk tsuntsun da ya ja ruwa, ai shi ruwa kan doka. Kuma kowa ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. Garba, kafin a ɗauke ka a ƙungiya a matsayin memba, an baka fom, ka karanta dokoki da ƙa'idojin ƙungiya. Kai sanin kanka ne ka san cewa irin abubuwan da kake a harkar dillancinka sun saɓawa ƙa'idoji na ƙungiya. Ka san cewa a ƙungiyance haramun ne, saboda kuma ka aikata su. To saboda haka wannan ƙungiya ce, doka ce ta hukunta ka, ba mu ba. Mu kawai ɗan isar da saƙo ne. Abin da zan yi maka na gaba a nan shine sai dai mu roƙa maka shari'a. Mu roƙa ma shari'a. Allah Ubangiji ya sa wannan abin ya zama maka izina. Allah ya sa ka gane kuma ka daina.
Domin me? Ko ba komai ka tsira da mutuncinka. Kuma mu ma masu gudanar da sana'ar mu ma tsira da mutuncinmu. Domin me? Mafiya yawa mutane duka kuɗin goro ake mana. Ko ba ka ba ne, ɗan Lami?
Wannan gaskiya ne.
Yanzu ba wani gudunmuwa da za ku ba, dan abin da ya ci doma fa ba zai bar awai ba. Ku mambobi ne, 'yan uwana mamba.
To wace gudunmawa? Ai gudunmawa ita ce shawarar da muke baka a baya. Kuma ka ƙi bi, yanzu mai gari ya waya.
Wannan abin da ka shuka ne yau ka girba.
Tashi haka shine mafi alheri. Ba ai da kun nemi ta baki na ku ji kowace matsala ne yasa nake haka. In tallafa min ne sai ku tallafa min. Zama fa biyu kai kuka yi da ni, ai kwa jarraba na a ta uku.